محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 20 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 172 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna kan fasali ne da yake magana akan shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da wato warkar da cututtuka da ciwuka na ran ɗan adam da na gangan jiki, da kuma bayani akan magunguna na ɗabi'a. Ya kawo mana riwaya a cikin Muslim, ya kawo mana kuma riwaya ingantacciya daga Muslim ɗin kuma duk riwaya guda biyu. Sai riwayar Imamu Malik, ya ce wa rawa Malikun an ibn Shihabin an Abi Umamata ibn Sahl, Abi Umamata bin Sahl bin Hunayf قال رأى عامر بن ربيعة سهلا يغتسل، فقال: والله ما رأيتك اليوم ولا جلدا ولا جلد مخبأة. فلبط سهل، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم عامرا فتغيظ عليه وقال: ألama يقتل أحدكم أخاه؟ ألا باركت؟ اغتسل له. فغسل عامر وجهه ويديه ومرفقيه وركبتيه وأطراف رجليه وداخلة إزاره في قدح، ثم صب عليه، فراح سهل مع الناس. وذكر عبد الرزاق عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه مرفوعا: العين حق، وإذا استغسل أحدكم فليغتسل. ووصله صحيح. Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta, Kitabul Ain, littafin da yake magana akan kambun baka. Albani ya ce hadisin sahihi ne rahimahullah. Wani mutum ana ce da shi Abi Umama ibn Sahal ibn Hunayf ya ga Amir bin Rabi'ata. Amir ibn Rabi'a ya ga Sahal yana wanka, afwan. Amir ibn Rabi'ata ya ga Sahal yana wanka. Idan mutum yana wanka, kaga za a gan shi a tsirara ko kuma babu kaya dai a jikinsa. Sai ce, kai, ban taba ganin fata mai kyau ta mutum da Allah ya tanade ta irin jikin wannan bawan Allah ba. Ma'ana Sahal yana da halitta mai kyau, yana da fatar jiki mai kyau. Kawai sai mutum ya ana faɗin wannan magana sai ya faɗi, sai ya so mai kawai. Sai ya kama ciwo. Ba fa taɓa shi ba, ba komai ba, kawai faɗa ya ce, kai, wani yana da halitta mai kyau. Ina so ku gane me ake nufi da al'ainu, kambun baka ɗin da ake faɗa. Duk lokacin da ka ga wani abu ya ƙayatar da kai, ko na mutum ko ƙarfe na wani, ko ma menene, in ya ƙayatar da kai, to a shari'a akwai abin da aka ce ka faɗa.
Saboda burge ka da wannan abin yayi. Shine zaka ce masha Allah tabarakallah. Kamar yadda za mu zo mai magana akan maganin al'ainu din. Amir sai ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi labari ya kai masa, kawai sai annabi yayi fushi, fa taghayyaza bihi ko taghayyaza alaihi. Annabi ya nuna bashin ransa da fushi. Yace yaya dan uwanku zai kashe dan uwansa yana kallo? Alama yaqtulu ahadukum sahibahu ko akahu. Yaya ɗaya daga cikin ku zai kashe dan uwansa? Ashe ana iya kisan kai da kambun baka. Ashe kambun baka baki na wani yana iya kashe wani. To shine fa mutanenmu suka juya abin suka mai da shi wai maita. Kambun baka ake cewa. Manzo Allah yake ce da shi ala barakta, da ka hango shi kaga jikinsa ya burge shi, ya burge ka, ba za ka ce Allah sa albarka ba? To kaga an koya mana kenan duk abin da muka gani ya kayatar da mu sai mu ce me? Allah ya sa albarka. Annabi ya ce da Amir ibn Rabi'a, je ka kai wanka ka tattare ruwan kai ya zuba, ko kuma je ka yi alwala. Ya je ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa, ya wanke gwiwan hannunsa, ya wanke gwiwoyinsa, wa atraf rijlaihi, da kafafuwansa, da kuma cikin wandonsa ma duk ya wanke a cikin wani kasko. Annabi ya ce je ka ka samu ɗan uwanka da ka gani bakinka ya je ya kwantar da shi, ka je ka watsa masa wannan ruwa da ka wawwanke gaban jikinka da shi. Da haka ya je ya zuba masa, ya watsa masa wannan ruwa. Faraha sahalun ma'an nas, kawai sai Sahal sai ya tashi daga suman nan nasa da ya kawai sai kama tafiya cikin mutane. Kaga kenan kambun baka ba allura ba ne take maganin sa. Kambun baka ba buƙatar Aminu Kano ko Murtala ko Nasarawa ko asibiti, babu buƙata. Ana buƙatar malaman addini su yi bayani yayin shari'ar musulunci ta ce. Kenan duk wanda aka tabbatar bakinsa yana da wannan kaifin, in ya ga abu ya yaba bai sa albarka ba, abun yana samun matsala, to sai a yi taka tsantsan da bakinsa. Shi ne za ga mutum ya ɗan gina gida mai kyau, a saman gidan sai sa masha Allah tabarakallah, saboda in wani ya gani mai wani abu zai iya rushewa wallahi. In mutum ya sai ɗan babur ɗinsa mai kyau ko mota mai kyau sai rubuta masha Allah tabarakallah, saboda in mai kambun baka ya gani ya ba bai ce masha Allah tabarakallah ba, zai samu matsala. To me yake marubuta? Ai kana nufin duk wanda ya gani ko ba komai ai ya karanta masha Allah tabarakallah din. Ko mai kambun baka ne in ya gani sai sa, shine ake sa a jikin mota. Ba laya ba ne, ba guru ba ne. Kawai dai mutane suna tunatar da ƴan uwansu ne akan wannan din. Yanzu idan mun fahimci wannan hadisin ya nuna mana kenan akwai wannan larura ta me ta kambun baka din. Abdurrazzaq ya rawaito daga Ma'mar daga Tawus daga babansa cewa al'ainu haqq, kambun bakan nan fa gaskiya ne. Idan aka ce ɗayan ku ya wanke wata gaba tasa ko ya alwala, falyaghtasil, to ya je ya wanke ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin mursal ne, Imam Abdurrazzaq ya rawaito shi a cikin musannaf ɗinsa, hadisi na 1900 a 19540. Malai ce wasluhu sahih. Mun gama wannan. Tirmidhi Allah ya masa rahama yayi bayani yaya za a yi idan mutum ya kamu daga wannan larura, ko aka gane wani ya kamu da wannan larura, ya za a yi. Yu'maru rajulu al'ainu bi qadahin.
Wanda yake da wannan kambun baka ɗin, sai a ce a zo da wani ƙwarya, fa yudkhilu kaffahu fihi fa yatamadmadu thumma yamujjuhu fil qadahi. Ya shigar da tafin hannunsa a ciki wannan ruwan, ya ɗebo ya kuskura baki, sannan ya furtsa ruwan kuskuren bakin a cikin ruwan kaskon ko ruwan roba. Sannan wa yaksilu wajhahu fil qadahi, fuskar sama ya wanke ta a cikin wannan ƙwaryar. Wa yaksilu thumma yaksilu yadahu al-yusra, ya wanke hannunsa na hagu. Fa yasubbu ala rukbatihi al-yumna, ya ɗebo ruwan da ya wanke hannunsa na hagu ɗin ya yayyafa a gwiwarsa ta dama, amma gwiwar ta daman ya sa ta a cikin me, a cikin kaskon ko kwanon ko bokitin, ruwan ya zuba a ciki. Thumma yudkhilu yadahu al-yumna, ya dada shigar da hannunsa na dama, fa yasubbu ala rukbatihi al-yusra, ya zuba ruwa a gwiwarsa ta hagun ita ma. Thumma yaksilu dakhilata izarihi, ya wanke cikin wandansa. Wala yudau al-qadahu fil ardi, amma shi kaskon kar a ajiye shi a ƙasa, a riƙe shi kawai in an gama. Summa yusabbu ala ra'sil musabi min khalfihi sabbatan wahida, sai a samu wato kan wanda aka yi wa kambun bakan ta ƙeyansa ta baya, sai a zuba masa ruwan gabaki ɗaya, amma ta bayansa. Aka Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, aka Imamu Baihaqi ya ruwaito shi, Allah masa rahama. Kenan wannan idan an samu larurar kambun bakan, to sai a sa ya alwala, sai a ɗebi ruwan alwalan sai a zuba a jikin mara lafiya sai ya miƙe. To shi wannan kambun bakan kala biyu ne, al'ainu ainani guda biyu ne, ainun insaniya wa ainun jinniya. Akwai na mutum, akwai kuma na aljanu. Akwai na mutum, akwai na kuma mai aljanu, ainun insaniya da ainun jinniya. Malai ce faqad sa an Ummi Salamata annahu sallallahu alaihi wasallam ra'a fi baitiha jariyatan fi wajhiha safa'a فقال استرقوا رها فإن بها النظر. قال البغوي الصفعة هي نظرة من الجن يقول بها عين أصابتها من نظر الجن أنفذ من أسنة الرماح. Shi wannan kambun makan akwai na mutum, akwai na aljan. Ya tabbata daga Ummi Salamata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a gidanta ya ga wata yarinya, ya ga alamar wato a kamun aljan a tattare da ita. Ya ga fuskarta akwai alamar shafan aljan, shine safa'a, nazara, shaf, wato as-safa'atu an-nazaratu min al-jinni. Wanda Allah ya ce ku maza maza ku yi mata ruqiya. Kaga wannan yake nuna mana halaccin yin ruqiya, kuma ruqiya tana da asali wanda ake karanta ayoyin Alqur'ani, surorin Alqur'ani da addu'o'i ana karanta mutum kuma ana tofa masa, wannan sunna ne. Lalle manzo Allah ya ce fa inna biha an-nazara. Hadisin Bukhari ne a cikin at-Tibb da Imam Muslim, shi ma hadisin Ummu Salama, Allah ya daɗe ita. Kenan annabi ya gane wannan yarinyar akwai shafan aljan a tattare da ita. قال البغوي صفعة أي نظرة من الجن, shine aljani ya ga mutum, aljani ya kama mutum. Kenan shedan ya yi mata kambun baka, kambun bakan shedan. A in ya ganta, kamar yadda ɗan adam in ya gani yana iya yin tasiri A jikin mutum, to shi ma aljani yana iya yi. Yace kuma tasirin wannan a jikin mutum wallahi ya fi tasirin kibiya da za a harba mutum ta huda jikinsa. Shine anfadhu min asinnatir rimahi. Tasirin wannan kambun bakan ya fi tasirin wato harbi da za a harbe ka da kibiya. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yata'awwadhu min aljanni wa min ayni al-insan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a cikin Tirmidhi da Imam An-Nasa'i duk sun rawaito, annabi yana neman tsari daga aljanu kuma yana neman tsari daga ɗan adam, da kambun bakan ɗan adam ko idan ɗan adam, sa ido na ɗan adam, annabi yana yi alaihi salatu wassalam. To kai ma bai kamata ka zauna baka addu'a ba. Duk wanda yake da wani abu mai kyau to ya kula da shi, ya dage da yi masa addu'a don kada ya kamu da wannan masifa. Ibn al-Qayyim yake cewa akwai waɗanda ba su yarda da wannan ba, magana kambun baka ɗin nan ya shafi wani, ya za a yi a ce kambun baka ya shafi wani? Akwai wanda ba su yarda da wannan ba, suka ƙi su aminta. Yace fa abtalat ta'ifatun mimman qalla nasibuhum min as-sam'i wal aqli amr al-ayn wa uqala'i al-umami ala ikhtilafi milalihim la tadfa'u, ya ce, amr al-ayn wala tunkiruhu. Yace an samu wasu mutane, wasu jama'a wanda rabonsu bai da yawa, qalla nasibuhum, ba su da rabo mai yawa, bai ji daɗin abin da suka yi ba ne, shi yasa ya sifanta su da wannan sifa. Daga ji da gani da hankali suka ƙaryata, suka ce babu wani kambun baka. Yace masu hankali cikin al'ummomi gaba ɗaya, duk saɓanin ainihin wato addinansu gaba ɗaya duk da suka gabata, ba wanda ya ƙaryata samuwar kambun baka a jikin mutum. Akwai shi, yana iya yi kuma ya tasiri. Duk da dai wani ikhtalafu fi sababi, sun yi saɓani akan sababin faruwan haka din, wa wajhatu ko wajhatu ta'sir al-ain, wa ikhtalafu fi sababi wajhati ta'sir al-ain, suka yi saɓani. Okay, la tadfa'u amr al-ain wa la tunkiruhu wa in ikhtalafu fi sababihi wajhatu ta'sir al-ain. Duk da cewa sun yi saɓani akan sababin tasirin shi kambun baka din a jikin mutum, amma dai akwai kambun baka. Wala raiba anna Allah subhanahu wata'ala khalaqa fil ajsami wal arwahi quwa wa taba'i'a mukhtalifa. Ibn Qayyim ya ce babu makawa lallai Allah ya halitta a cikin gangan jikin mutane da rayuka wani ƙarfi da ɗabi'a daban-daban. Wa ja'ala fi kathirin minha khawas wa kayfiyatin mu'assira. Da yawa daga cikin ƙarfi da ɗabi'a da Allah ya halitta na ɗan adam, akwai waɗanda Allah ya ba su keɓantattun abubuwa da kuma wani abubuwa na wanda yake da kaifiya, yake da yanayi mai tasiri a jikin ɗan uwansa. Yace wala yumkinu li aqilin inkaru ta'siril arwah fil ajsam. Babu wani mai hankali da ya isa yayi inkarin tasirin ainihin wato kambun baka a jikin mutum. Akwai kambun baka. Yace fa innahu amrun mushahadun mahsus, abu ne da an gan shi kuma ma kamar gashi an taba shi, kowa ya sani. Yace wa laysat al-ainu hiya al-fa'ila, kambun bakan ba shine mai tasirin ba, daga Allah ne.
Sannan kuma Allah ya kaddara shi ya tasiri a ran mutum. Wa innama ta'siru lirruh wal arwahu mukhtalifa fi taba'iha. Rayukan kuma suna da saɓani a cikin ɗabi'arsu, wa quwaha wa kaifiyatiha, ƙarfinsu da yanayinsu, wa khawasiha, da abin da suke keɓanta da shi. Wa li shiddati irtibatiha bil aini nusiba al fi'lu ilaiha. Tasirin ainihin alaƙantuwar kambun baka da rayukan mutane ko shaidanu, ana iya fassara su da shaidanu, aka danganta musu tasirin, wato kambun baka ɗin yana da tasiri a jikin mutum ta hanyar aljani. Aljanu akwai su, aljanu ba ƙarya ba ne. Su aljanu ɗabi'unsu daban-daban ne, kamar yadda ya ce wal arwahu mukhtalifatun fi taba'iha, da ƙarfinsu da fawarsu da yanayinsu, kuma suna da alaƙa sosai su aljanu da kambun baka. Haka ran ɗan adam mai hassada, ruhul hasidi mu'dhiyatun lil mahsudi adan bayyinan. Duk mahassadi, duk wanda yake hassada, to hassadarsa fa tana da tasiri ga wanda yake wa hassada. Idan baka gane ba, idan ka gane wani yana maka hassada, to ka nemi tsari fa daga matsalar hassada, dan ku hassada fa za a iya yi maka ita kuma ta maka tasiri. Za ka dana ce ai wani hassada yake mun, to da yake maka hassada sai ka kwanta kana bacci. Kalli fa ya ce wa ruhul hasidi mu'dhiyatun lil masudi adan bayyinan. Mai hasada yana cutar da wanda yake yi wa hasada cutarwa mabayyaniya. Kai yanzu har yanzu baka gane muhimmancin saukar da falaki da nasi ba, da Allah ya ta faɗa wa min sharri hasidin idza hasada. Allah ka raba mu da sharri mai hasada idan ya hasada. Yanda ka ga mai kambun baka yana yin tasiri a jikin ɗan uwansa, wallahi haka in wani yana maka hasada, in ran nasa mai kaifi ne, in hasadar tasa mai kaifi ne, wallahi sai ta zubar da kai. In ana maka hasada ka iya kamuwa da ciwo fa. Mai hasada fa har ruqiya ake masa. Wanda aka masa hasada akan zaunar da shi a ta zabga masa ruqiya, saboda me? Saboda ana masa hasada, bari a mai ruqiya Allah ba shi kariya daga mahasada. Kuma duk iyayenmu sun riga sun gaya mana wannan, iyaye da kakanni, cewa ku rinka yawaita hasada dan ayi addu'a, sadaka dan maganin hasada. Kuma sun koya mana mu rinka ɓoye abubuwan mu saboda gudun mahasada. Amma yau ba mu da sirri, duk abin da ka mallaka ka samu za ka bunka shi, wani ma a fili zai yaɗa shi. Mutum ya yi je ya yi takardarsa ta digiri, ya yi ya gama ya ci, sai ya liƙe ta sai ya nuna a duniya. Gani kake kowa ne zai maka murna? Wani yana da hasada zai maka baƙin ciki hasada, kana koma gida gobara ya kama ta, ko ka kasa cin moriyar takardar. Musamman wannan lokaci da yake cike da fitina, wanda yake da wata 'yar dama to ya san da yadda zai kula da damarsa. In dai ka yadda akwai hasada kuma hasada tana da tasiri, to sai ka nutsu. Kuma waye ake wa hasada? Me shine ake wa hasada? Ana iya maka hasada akan ilimi. To shi yasa annabi ya baka azkar, zikiri da zaka rinka yi da safe, zikiri da zaka rinka yi da yamma. Dole idan ka zo karanta azkar ɗin nan ka karanta wani zikiri da annabi ya koyar maganin hasada. Shi yasa annabi ya koyar da mu kullum idan mun yi sallar magariba mu yi qul wallahu kafa uku, falaki na kafa uku, nasi kafa uku.
Akwai komai a ciki. Annabi ya koyar da mu kullum idan mun yi sallah asubahi, qul wallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, saboda duk waɗannan abubuwa na fitintinin mutane akwai a ciki. Kuma Allah ya sani muna rayuwa da mutane yau da gobe. Farkon fitanka zaka fita cikin jama'a, kayi kan da garki, kayi addu'a, ka gama hada-hadarka, ka dawo gida, za ka yi magariba, ka daɗa yin wannan addu'an don Allah ya kare ka daga mai sharrin masharranta. Amma da yawa daga cikinmu ba a yi, ba mu yi ba, matanmu ba su yi ba, ‘ya'ya ma ba su yi ba. Sai ga wancan an buge shi, wancan ya faɗi, wancan ya kamu da wani ciwo an kasa ganewa, ana ta zirga-zirgar asibiti, an kashe miliyoyin kuɗi, likitoci sun kasa ganewa. Ba mamaki larura ne ta wata ciwon hasada da wani yake masa. Idan ana maka hasada fa, komin dukiyarka da arzikinka zai iya tasiri ya lalata dukiyar. Kuma hasadar tana gudana ne ai da ikon Allah. Ai annabi ne yake gaya mana yana da tasiri. Tunda yanzu ma ba ga kambun baka yayi ba, kuma an gaya mana ga maganin abun, to hasada ma tana. Kuma matsalar shine ba za fa ka gane waye yake maka hasada ba. Wallahi ba mamaki ku kwana ku tashi tare da shi, amma yana maka hasada. Menene hasada? Tamanni zawalu ni'matil ghair. Kayi burin ni'imar da Allah ya yi wa wani ba kai ba, Allah ya raba shi da ita. Kai sabon gida, wani in ya zo ya gani bakin ciki ce ka bai so ba a ransa, sai da ya ji zafi, ya aka yi wannan. Ka yi sabon mashin ɗinka yana danja danja, wani ya gani ya ji ciwo, me yasa wani ya mallaki babur? Bai zai iya fitowa ya yi magana ya faɗa ba fa, amma wannan bala'in hasadar yadda ka san kibiya, haka Ibn al-Qayyim ya ce yana ratsa mutum, ya tasiri a jikin mutum sama da harbin kibiya. Kasuwa ce ta yi kyau, shago ana ciniki, mu'amala harka tana gudana, Allah ya jarrabe ka mai hasada ya gifta, kuma Allah ya kaddara tasirin, wallahi sai ga abubuwa sun lalace. Wani dan uwa ya gaya mini, yana min fatawa, yake cewa yana zuwa kasuwar su, ɗaya daga cikin kasuwannin nan, ya ce wallahi wani abu ne yake ba shi mamaki. Nace me? Yace wallahi akwai wani layi a kasuwar su, duk ranar da ibiyo shi in zai shigo kasuwa kafin ya je shagonsa, inda ya bi ta wannan layin, ya ce gaban su ya rinka sarawa gaban su. In haka in ya zo dawowa ya biyo ta gurin, sai wani tsoro, sai faduwar gaba, faduwar gaba, ba zai samu nutsuwa ba sai ya fita da kasuwanni. Yace amma in ya canja ya bi ta wani gurin, lafiya lau. Nace ka daina bi, ba mamaki a layin akwai mai maka hasada ko akwai masu maka hasada. Kaga ba za ka san shi ba. Ba a ba da kuɗi a gane wa yake min hasada, ba a iya yi. Ilimi in Allah ya baka ana iya maka hasada, ilimi da kake yi ko na addini ko na boko, ai ɗaukaka ce ilimi. To wallahi wani sai ma hasada. To damuwar ita ce, tunda Allah ya ce wa min sharri hasidin iza hasada, sharrin mai hasada idan ya hasada, a'a, ashe hasada tana tasiri kenan. Kuma ba sai mai kuɗi yake hasada ba fa, ba sai mai kuɗi ba, ko wata ko wani ko yaya wani abu Allah ya maka, ko yaya wani in ya ga kawai kana cikin yalwa, cikin rufin asiri, ko yaya sai ya shiga damuwa. Kuma abin da zai baka tsoro akan hasada, ka san cewa dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya yana iya maka hasada? A gidanku, a ɗakin tsohuwarka, wallahi dan uwanka sai maka hasada. A kasa ganewa da shi za a yi ta kai ka asibiti, ashe shi ne gubar kuma. To me maganin wannan? Addu'a. Shi yasa annabi ya ce ku yi azkar. Amma musulmi ba sa son yin azkar. Wanda baka tsammani sai maka. Ku ji karatun nan yau da za mu. Allah ya mana afuwa.
Yace wa ruhul hasid mu'dhiyatun lil ma'sudi adan bayyinan, wa lihadha amara Allah subhanahu amara Allah rasulahu an yasta'idha bihi min sharrihi. Ibn Qayyim ya ce saboda haka ma Allah ya umarci manzansa ya nemi tsari daga sharrin mahasadi. Yanzu Annabi Muhammadu da kansa a ce ya nemi tsari daga sharrin mai hasada, kai sai ka zuba ido ka kwanta kana bacci. Kuma abu na biyu da za gane, shi manzo Allah kuɗi ya tara? Ai ba kuɗi ya tara ba. To kuma larura fa ba za gane ta ba, lokacin ke ta ciwo in gaya maka. Shi mai damuwarsa ya jefa ka a cikin damuwa ka kasa jin daɗin rayuwar, ka ta larura, kai ta ciwo, ko kuma duk abin da ka taɓa ya lalace. Da yawa mutane suna cewa su sun kasa ganewa, shi aljani ne ya same shi ne, shi fa duk abin da ya taɓa lalacewa yake. Ya ce an je an yi masa ruƙiya, shi fa ba a ga aljani ba. Yawa ya ce masa aljani, wataƙila hasada ne. Wani ya ce malam wallahi tallahi malam, ina samun ayyuka na kwangila, ayyukan alheri, amma duk aikin da na je na rattaba hannu na karɓe shi, in Allah ya so da aikin nan bai zai yi ba. Ko na yi na tafka asara, ko idan na yi gwamnati ta ƙi karɓa, ya zama bashi. Ya ce na gwada, na gwada, na gwada, za a bani harkar miliyoyi. Ya ce wallahi ina farawa ko wani abu ya lalace, ko a samu wata matsala, ko a ce a'a wani ya ƙi sa hannu, ko kuma a'a na zo na kai na yi aikin, amma kuma a'a je a yi bala'in sata a wurin, ko kuma a zo ma a ƙi approving aikin, ko kuma ya ce ni na rasa me yake damuna. Ya ce amma in na bawa abokina ya yi successfully sai ya ci. Ya ce to sai na yi dabara, na ce to bari mu rinka haɗuwa joint venture, mu haɗu mu biyu mu yi. Ya ce wallahi duk wanda na gayyato shi a cikin aikin alheri da za mu yi na samun kuɗi, in dai da hannuna a ciki, to aikin baya yiwuwa, lalacewa aiki. Ya ce malam yadda ka san bi na ake a bayana. A'a sun ce masa sammu ne, a'a sun ce masa aljanu ne suka kama shi, sun ce masa kaza ne. Ba mamaki hasada ce. Shi yasa wallahi malam dan boko ko wani dan kasuwa da ya shiga duniya yake neman ta bai da alaka da addini, abun tausayi ne. Haka zai kare boka ya ta cin kuɗin sa. To ai bai je makaranta aka koya masa ba, ko bai san sirrin abun ba. An gaya maka idan kana samu ka rinka sadaka, tana maganin masifa. An gaya maka idan ka samu abu, in Allah ya baka wani abu na rufin asiri, kaka cinye kai ɗaya. Baka gane ba ko? In Allah ya maka arziki, kakka bari ka ci kai ɗaya. Gayyato wani ku ci tare shine zai kare ma bala'in da zai zo ma. Amma Allah ya baka ka riƙe kai ɗaya, ya dada baka ka tare kai ɗaya. Ha ba. In bala'i ya zo wa zai saurare ka? Kai dai zai samu. Ko jiba aka yi in dai ya samu ko kubi ai da dan dama dama. Wallahi haka sirrin rayuwar yake. Duk abin da ka samu na alheri yi ƙoƙari ka yaga wani. Ku lura da iyayenmu da kakanni yadda suka ginu a da. Mun bar tarbiyyar da suka yi mana, shi yasa muke cikin halin da muke ciki. Ko zigege aka kawo ko daga ƙauye ko na abu, wallahi tsohuwan nan ba za ta ci ita kaɗai ba, sai ta a tsakura a bawa ne. Haka za a ƙarar da abin, kana ganin sai ƙare. Gobe fa Allah ya kawo. Amma mu yanzu mu da muke da firij da freezer, a tara a ajiye. Kai ka yi wa kanka adalci, Allah ya ta baka kai kai kaɗai ka cinye kai ɗaya. In dukiya ne kai ɗaya, in mulki ka samu kai sai dai kai ta tarawa, kana da wayo, ka siya can ka ajiye, ka ɓoye nan, ka ɓoye nan. In kasuwa ce Allah ya buɗa ma, kai ba za ka ɗaga wani ƙafa wani ya samu ba. To ana ɗaga wani ƙafa a ba wani dan neman kariyar masifa daga sharrin ɗan adam. Wa ta'sirul hasidi fi adal mahsudi amrun la yunkiruhu Illa man huwa kharijun an haqiqatil insaniyyati. Ibn al-Qayyim yake cewa tasirin mahassadi akan wanda aka yi wa hasada, cutarwar mahassadi ga wanda ya yi wa hasada al'amari ne babu wani wanda ya isa inkarin faruwarsa, sai dai wanda ya fita daga ɗabi'ar ɗan adam, cikakken ɗan adam, sai dai mara hankali. Akwai tasiri. In dai wani yana maka hasada, in har ka iya gane wani yana maka hasada, to wallahi ka rage bacci. Kuna haɗuwa da shi ka rinka wa min sharri hasidin idza hasada, wa min sharri hasidin idza hasada, wa min sharri, carbi za ka riƙe kai ta bugawa wallahi, saboda zai iya zubar da kai. Yanzu kun yadda hasada tana iya tasiri ko? Wa ashbahu al-ashiya'i bi hadha al-af'a, fa inna as-summa kaminun bil quwwati fiha, fa idha qabalat aduwaha in ba'atha minha quwwatun ghadabiyya wa takayyafat nafsaha bi kayfiyatin khabithatin mu'dhiyya. Daga cikin dabbobi akwai dabbobin da su ma suna da wannan, kamar kwado, kamar maciji. Idan ransa ya ɓaci ya kumbura, har wani nono-nono yake fitarwa a jikinsa. Akwai tasiri, akwai guba. A'a, me yasa maciji yakan sari mutum? In ya sari mutum, kurin fa wani ɗan ruwa ne zai ɗiga masa sai ya kashe shi. Ganin ka zai kawai yana jin haushin ka sai fara kaza, me ka masa? Baya son ka. To yanda ka san dabba tana iya yi wa mutum tasiri a irin wannan ta cutar da shi, to ɗan uwanka ma ɗan adam in ya ga Allah ya maka wata ni'ima, ko ta wadata, ko ta ilimi, ko ta rufin asiri, ko kaga rigan nan wannan akan rigar sakawa wani wallahi sai jefa ka cikin bala'i. Amma meye maganin wannan? Annabi ya ce kullun da safe kafin ka fita kai zikirin safe. Manzon Allah ya ce kullun zaka kwanta bacci kai addu'a. Ya baka magani. To baka yi. Da yawa mutane za su yi ta kawo maka koke-koke, larurori, kaza kaza, wallahi ni kaza ne yake damuna, na rasa kaza kaza. In ka gan shi kawai sai dai ba za ka yi dariya ba, kawai tausaya masa za ka yi saboda jahilci. Allah ya masa wata ni'ima, amma bai yi ƙoƙari ya kare ni'imar da Allah ya bashi ba. Shi mai kuɗi matsalarsa, wai in ya samu kuɗi sai ga yadda zai kare kuɗinsa, ya yi babban gida ya sa katon gate, ya saka karnuka, ya zuba kuɗinsa a banki, in ya shago ya sa bogula, ya yi kaza. Wai shi yana gani ya kare kuɗinsa daga me? In yi kasuwa ya nemi yaro mai amana, yana sa ido, ya sa CCTV kyamara da kwamfuta, ana buga lissafi. Akwai wanda duk ya fi ƙarfin wannan abun, zai ratsa ka ne kuma ya maka illa. Ba sai ya shiga gidanka ba wallahi, ba sai ya shiga so ɗinka ya saci kaya ba. Wata guba ce nan a cikin zuciyarsa, in ya harba maka ita sai ta tsugunar da kai. Kasuwa ta fara lalacewa, an rufe wancan shagon, an yi asarar miliyan 77,300. Wancan motar da take tafiye-tafiye ta je ta buga hatsari tsakanin Abeokuta da kaza, ta faɗa rami, ta ɗauko kayan miliyan 140, kuma mai kaya ce sai an biya shi. Ina direba? Wallahi ya samu ya tsallaka kwari, shi dai da sauƙi. Karen mota fa ya karye kare a uku. Ina mota? Ta yi kwandem. Me ƙarshen zance? Ka je ka biya su kuɗinsu. Ka rufe can, an samu matsala can, an tada gobara wata ran ƙarfe 3 dare ana kira kasuwa ta yi gobara, an haɗa da shagonka. Can Allah ya jarabe ka da wani yaro mai wani ciwo, ciwon sikila, Kullum asibiti, an ce sai an canja jininsa. Duk da aka tafi da shi sai ya ci wajen 200,000, 350. Ga wata harka can kun yi odar kaya, kwastam sun riƙe. Kayan nawa? Kayan miliyan 1000. Ga can kuma kasuwar ku ta gari kaza an raba kaya kashi 70 'yan kasuwa sun riƙe kaya, kasuwa ta tsaya ba ta tafiya, an ƙi kaya bai dawo ba, kuɗi bai dawo ba. Ba duka ba zagi, masifa ce za ta sauka kanka, kana ji kana gani dukiyar nan za ta ƙare karkaf saboda baka addu'a. Wani an gaya masa ya addu'a ya dariya shi haka kai mallam ka je ka nemi kuɗi ka ji. Yanda kaga zindiki haka yake. Dariya yi, an ce wani a kula da kaza da kaza, ya dariya ce kaga kuɗi ba su zauna ba ne kaji. Je ka nemi kuɗi kaji. Sai ka yi addu'a. Wani lokacin aikin alheri arne sai ya aikin alheri, Allah ya bashi kariya a dukiyarsa da arzikinsa, musulmi kuma ya gamu da asara da bala'i saboda ya zama maruwacin musulmi. Wancan kuma arne ne amma bai da kyashi bai da bakin ciki, yana taimakon wani. In ka gane sirrin dai shikenan, in baka gane ba kuma tuni na iya abin da zan iya. Yanzu kamar maciji, idan ya ga maƙiyinsa ko ya ga wanda yake so sai ya fushi, sai ya miƙe, sai ya ɗaga kai, sai ya fursa masa guba, sai mai tasiri. Kwaɗo ma yana wannan, yana da guba, yana da fushi. Kana ganin sa dan ɗab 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 ɗin nan, ka kuskure ya shiga wannan ka jikinka a wannan ɗinka ya ƙare. Suna da wani abu mai cutarwa, dabba ne amma Allah duba kunama, kana bacci baka san da ita ba, baka taba jin motsin kunama ba kana kwance. Haka take tafiya. Ina irin motar nan mai rushe gida, mai abin nan, mai dangale abin nan, gireda mai dangale bindinta ɗin nan, ba haka take tafiya ba? To eh, excavator ko? To haka kunama take excavator. Wallahi wallahi duk inda ka kula ba haka zaganta a makale. Kaga wannan abin da ta makale na baya bindin nan nata bala'in kenan. Ga sauri tana zuwa in ta miƙe ta yi kaf, sai tsirit, sai ta zare, sai ka neme ta rasa. Kuna ta neman ta a gurin tuntunin tana tsallaken kwatan gidan, ta yi nisa. Ya wayo kuna ba, wayo kuna ba, sai ka tara a daure da, a daure da, ina ta ratsa har ta shigo nan, ya bala'i 10 da 100. Ban ji ba. Kura tana da arwa, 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 arwa ko me? Ok, kura tana zuba mutum arwa. Eh, abinda ya buga mana misali ne cikin dabbobi na Allah, su ma suna da wannan. To kamar yadda wannan ka yadda da tasirin da kura za ta iya jefa maka wannan arwa din, ko kunama ta sa ma guba, ko maciji, ko kwaɗo ya ma kaza ko na, to shi ma ɗan uwanka ɗan adam fa, shi ba za ka ga abun a jikinsa ba, zuciya ce ba kyau. Dan Allah ya za ka magance wannan? Shine addu'a. Ƙarshen abun fa so ake ku dage da addu'a safiya da maraice. Kaga karatun Alƙur'ani babban kariya ne a jikin ɗan adam. Dan duk wani zikiri yana cikin Ƙur'ani. Ƙur'ani ba? A ƙwarai da gaske. Wallahi wani abun da ya ban mamaki. Na haɗu da wani alaran kwanan nan a wani da'awa da muka je wata jiya. Bari ku ji tasirin Ƙur'ani. Ya ce, malam, ina da ciwon siga yau shekara kaza. Ya ce, ka san abin da yake man mamaki? Ya ce, malam, duk da siga na ya hau na gwada, yana da injin gwada siga. Ya ce, billahi azimu, idan ya tashi a falansa duk inda ya tilawar izo 20 yana zuwa ya dawo, yana zuwa ya dawo. Ya ce in ya gwada sai ga sigan na ya sauka. Na ce, don Allah alaramma? Ya ce, wallahi tallahi malam.
Wannan abun ko wata ɗaya ba a yi ba muka yi magana da shi. Na ce kai, Allah gaskiya ne. Ya ce zai tashi, in ya tashi kawai abin da na sani iyali na zan ce ba na ruwa zan yi alwala. Ya ce wallahi haka a falo na zan ta yi, zan ta yi a take ba. Ya ce wallahi idan na gwada wallahi sai na ga ya sauka. Ya ce kuma ba wai wai sau ɗaya na taɓa yi ba. Ya ce kawai ya zama rampant kawai, duk lokacin da na ga ina sha'awar wani abu, ya ce in ya ci kayan daɗi ya ci, ya san zai ɗaga, sai ya je ya zuba tilawa. Ba rena maganin likita ba ne, amma bayani ne akan tasirin addu'o'i da Allah ya ce a yi. Idan wannan ɗan itace aka haɗa wannan da wannan ya yi tasiri, to magana Allah fa min babi aula. Sannan kuma ya yadda da abun, ya yi imani da shi. Mu je malam. Faminha ma tashtaddu kayfiyatuha wa taqwa hatta tu'assir fi isqat al-janin. Daga cikin macizai malam, maciji fa ko irin dabbobin nan, wallahi malam akwai wanda suna iya zubar da cikin mace ko sara ko harbi. Wa minha, daga cikin macizan nan akwai ma yu'assiru fi tamsil basari, akwai macijin da yake makantar da mutum. Wannan ana so a nuna ma yiwuwar tasirin wani abu ya fito daga wani abu ya shiga jikinka ya tasiri, shi na ake so a tabbatar maka. Kai kuma kai addu'a da zai kare ka daga wannan bala'in da zai zo maka, ko na dabba ko na dan adam. Ai yanzu an gaya ma akwai na aljani ko? Shi aljani ai ba ganin sa kake ba. Aljannin da zai cuce ka wataƙila yana hanyar gidanka ko yana ɗakin ka ba, yana jiran ka. In baka dage da roƙon Allah ba, ya za a ka kuɓuta daga sharrinsa? Ba mamaki a ƙofar banɗakin ka akwai su, ba mamaki a bola gidanka akwai su, ba mamaki inda kake zubar da shara a gidanka akwai su. To yaya ne zaka kuɓuta daga sharrin waɗannan halittu na Allah in ba kana addu'a ba? Har yanzu ba gane muhimmancin addu'a ba, hajiya, har yanzu ba ki fahimta ba. Sai TikTok, sai kallon waya, sai chatting, sai me, sai kiɗa a gidanku, gidanku kiɗa, gidanku waƙa, sai ka ce gidan makiɗa da maroƙa. Ba kwa ambatan Allah, ba kwa kunna Qur'ani a gidanku, ba kwa jin wa'azi a gidanku, ba addu'a. Ba dole ku ta kamuwa da bala'ai ba. Shi Allah malam yana magan ɗan adam. Wani lokacin sai a barka da lafiya, sai a jarrabe ka da dukiyarka. Ga ka da lafiyar jiki, amma duk abin da ka taɓa na arzikinka kuma ilalaci, ko a hana ka jin daɗinsa, ko a barka kana more arzikin amma kuma a jarrabe ka da cututtuka a gidanka. Inda ma cutan da zaka je ka bada kuɗi ne a baka magani abin nan, a'a, ta zama muzmina, ba yanda zaka yi. Ka ƙi ka kashe kuɗin ta can, sai a ce ga hanyar da zaka rinka kashe kuɗin a dole. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam fil abtari wa dhi tufyatayn min al hayati. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani wasu macizai, al abtar da dhi tufyatayn, innahuma yaltamisani al basara, suna neman ido ne. Waɗannan macizai muguntarsu in sun zo idanka suke kaiwa hari. Wa yusqitani alhabla, suna zubar da ciki kuma. Hadisin Bukhari da Muslim. Wa ta'thiru ghairu mawqufin ala al-ittisalati al-jismiyya. Ibn Qayyim ya ce tasirin fa ba sai jiki ya haɗu da jiki ba, shine al-ittisalatul jismiyya. A'a, ba sai an samu contact ba, ba sai an samu contact an samu haɗuwa ba, ittisalatul jismiyya ba. A'a, kama yadhunnuhu man qalla ilmuhu wa ma'rifatuhu bit tabi'ati wa shari'a, kamar yadda wanda yake da ƙarancin ilimi wato da sani na ɗabi'a da shari'a yake gani yaya za a yi baka haɗu da abu bai ma tasiri, ya za a yi, ya za a ce wani kambun baka, ya za a ce wai wani wai zai maka hasada ya maka tasiri. Kai rabu da su da Allah. Ibn Qayyim ya ce wannan ba su da hankali da ilimi.
Bal ta'asir yakunu taratan bil ittisalati wa taratan bil muqabala. Tasiri yana samuwa wani lokacin a samu contact, ittisalat, haɗuwa, wani lokacin kuma fuskantar juna kawai. Wani da kayi ido biyu da shi dan can ka ya kare. Yanzu kamar mai kambun baka, gani kawai zai haka kawai za ga gina an gama gina gida an yi komai, wallahi bayan wata ɗaya wata biyu kawai sai ga ya fara darewa, can ya tsage, can ya tsage. Ba rodi ne, akwai rodi a ciki. Ya gamu da mutanen sun bi ta gurin. Ba nan na gaya muku wani bawan Allah ba, masallaci zai same ni ya ce ya fa gama kashe kuɗi ya ɗinka shaddarsa mai tsada, ma'aikacin gwamnati ne, ya ce ya yi wankansa, ya ce ya je ofis ana gaggaisawa, daga zuwa kawai zama a irin teburin nan ya ɗan zauna haka, ya ce billahi azimu yana ɗagawa sai ji kar. Me ya faru? Malam, ashe kusa ta kama shadda kam. Kuma da ta zo yagawa sai ta duba daidai gadon baya inda ya zauna kawai, da ta ja sai da ya sauke ta gaba ɗaya. Faci zai yi, wace dabara zai yi? Ya katta. Ya ce wallahi wani lokacin malam ina zaune kawai in na zauna sai in ji fas fas, sabon yadi fa. Ya ce in ya duba sai ga kawai ba ma kan ɗinki yake tsagewa ba. Ya ce malam yadi na sabo ne. Na ce ka gamu da gamo sai dai addu'a. Yanzu ko ba kwa gani misali wani lokacin kana cikin tafiya mota lafiya kalau ba abin da ya same ta, da mai da juye da komai da taya, kurin inji ya kama maka shakiyanci. Me aka maka wannan injin? Me ba a baka ba? Motan nan ta saka a gaba, yau a ce electric, a ce a gyara can, a je a canja maka abun 75,000, sai ka biya kuɗin an cire, ka ci sa'a ma ka karɓi safaya faɗin ka aje, kana dawowa kuma sai ga tana da same abu. Sai bakaniki ya ce eh wato ina ga akwai wata waya ne da ba a jona ta guri kaza ba. Daga kan jonin kuma sai a je a ce ma ai akwai wani template kaza da ya samu kaza, nawa shi kuma 350. Ka gama kashe kuɗi haka bakanikai cikin mutane wannan rashin kirkin. Gyara sa'a. An ce maka abun 150,000 ya mutu, ka biya kuɗi, ka dawo da mota kuma da ƙyar za ka ƙaraso gida. Ashe kenan ba shi ba ne. Wanda ya rena maka hankali sai ya ɗauke naka. Shikenan an gama zancen, wataƙila ya sa maka mummuna, duk baka gane ba. Yau gidan mai ma fa an kai kuskure sai ka je baka ci sa ba, sai ka je ka sha a zuba maka ruwa. Yaya aka yi? Direban tirela ne bai da kimtsi, ruwan sama ya tsare su a hanya, ashe bakin tukunyar ba a buɗe ba ne. Ko ya aka yi, ya aka yi, ko ma ruwan aka zuba, ko ma me dai, shikenan motar ka ta buga. Ko ka je ka sha mummunan bakin mai ta buga, motar miliyan kaza ta buga. Har yanzu baka gane ba. Waye ya ce maka tasirin cutuwar ɗan adam da ɗan uwansa sai an samu wato ittisalatul jismiyya? Waye gaya maka? Ai yau da gobe ma ya kamata ta tabbatar maka. Yanzu wannan ka haɗu da shi ne? Ai baka haɗu da shi ba. Allah kiyaye mu. To malam yake cewa bal ta'siru yakun taratan bil ittisal wa taratan bil muqabala wa taratan bil ru'ya. Wani lokacin ganin ka kawai za a yi. Wa taratan bi tawajjuhin ar-ruhi nahwa man yu'assiru fiha. Kawai aljanin ya fuskance ka, wanda yake so ya cutar da kai din shikenan kawai. Wa taratan bil adiyati, okay, wa taratan bil ittisali wa taratan bil muqabala wa taratan bil ru'ya wa taratan bi tawajjuhi ruhi nahwa man yu'assiru fiha wa taratan bil adiyati war ruqa wat ta'awudati wa taratan bil wahmi wat takhayyul. Wani lokacin da addu'o'i da roƙon Allah shi ma yanzu misali idan kai addu'a ka roƙi Allah, ai ba sai ka je ka taba wanda ya cuce ka ba. Addu'ar da zaka yi da roƙon Allah sai ma kaza ya baka kariya. Haka kuma ana iya samun wani ya je maka mummunar addu'a kuma ita ma ta yi tasiri a kanka, na alherin ko na sharri. Wani lokacin wahami, alwahm wa takhayyul, wahami kuskuren fahimta ko tunanin abu kaza zai same ni, da kai wannan tunanin kawai sai kuma kaga abun ya same ka. Babu ainihin ciwon fa, kawai tunanin zai same ka, belief ne kawai, shine alwahm wa takhayyul. Ai kana jin cewa kai tunda yau ruwa ya dake ka gaskiya za ka yi kwanan zazzaɓi. To tunda ka ji cewa za ka yi kwanan zazzaɓin kuma sai ka tashi da zazzaɓin.
Duk ana samun wannan tasirin a jikin mutum. Wa nafsul a'in la yatawaqqafu ta'siruha ala ru'ya. Ran mai kambun baka ba wai sai ya maganka ba kawai, a'a, bal qad yakunu a'ma. Karewa mai kambun baka zai zama makaho, inji Ibn Qayyim. Makaho ne amma bakin ba kyau. Fa yusafu lahu shay fa yu'athiru fi. Ka san ya za a yi sifanta mai za a yi, ka ai wani yana da kaza, ai wani yayi kaza, ai wance tana da kaza, ka ai wani ya gina gida kaza, ai wani ya sai mota kaza. Shi ba makaho ne, ba magani yayi ba. To amma tunda yana da wannan kambun makan, yana kudurta wannan abun kawai sai maka tasiri ya illata ka. Wa in lam yarahu, ko bai gani ba. Wa kasirun minhum yu'assiru fil al-ma'in bil wasfi min ghairi ru'ya. Kai da yawa daga cikin su wallahi sifantawa kawai za a yi. Za a zo a yi mai bayanin sa ne, ga sifan kaza, ga sifan kaza. Ibn Qayyim ya ce wallahi sai ya yi wa mutum tasiri. Fa kullu a'inin hasid, duk wani mai kambun maka to yana da hasada. Amma walaysa kullu hasidin a'inan, ba dukkan mai kambun mai hasada ne yake zama mai kambun baka ba. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.